Wani jami'in ɗan sanda da ya sha ya bugu ya mankas da barasa ya saki wasu masu aikata laifuka da aka tsare a sel. Waɗanda aka tsare ɗin su 13 an zarge su da laifukan da suka haɗa da cin zarafi, fashi da kuma sata. Tuni dai jami'ai suka bazama domin nemo mutane 13n da jami'in ya saka da nufin su je su yi bikin sabuwar shekara. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Wani jami'in ɗan sanda da ya sha ya bugu ya mankas da barasa a ƙasar Zambia ya kuɓutar da wasu mutane 13 da ake tuhuma aka tsare su a sel domin su je su yi bikin sabuwar shekara, kamar yadda jami'ai suka sanar. Wani rahoto da BBC ta fitar ya ce an kama Sufeto Titus Phiri bayan ya saki waɗanda ake zargin daga sel ɗin ofishin 'yan sanda na Leonard Cheelo da ke babban birnin ƙasar Lusaka kafin ya gudu da kansa. Waɗanda aka tsare ɗin su 13 an zarge su da laifukan da suka haɗa da cin zarafi, fashi da kuma sata. A halin yanzu dai dukkansu sun gudu kuma an fara farautar su domin gano inda suke. Kakakin 'yan sanda Rae Hamoonga ya ce jami'in Phiri yana cikin yanayin maye ya karɓe mukullan sel ɗin daga ɗan sanda Sarah Banda a jajiberin sabuwar shekara. Daga baya Inspector Phiri ya buɗe ƙofofin da aka tsare maza da mata kuma ya umarci waɗanda ake zargin da su fice, yana mai cewa suna da 'yancin su fita domin su yi murnar sabuwar shekara, in ji shi. A cikin mutane 15 da ake zargi, 13 sun tsere bayan faruwar lamarin. Ɗan sandan ya gudu daga wurin. Har yanzu dai Mr. Phiri bai ce uffam ba kan wancan zargi da ake tuhumarsa da shi bayan ya saki waɗancan masu laifi sun arce.